Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salatu wassalamu ala ashraf khalqillah nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi allazi adabana bil Qur'ani wa sharrafna bil iman. Wa ba'd, ayyuha al-ikhwan wal akhawat, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh marratayn. A yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin Islam kamar yadda ya gabata. Masu kallonmu da masu sauraronmu, muna da mika godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da mika muku farin cikinmu ta haɗuwa da ku a wannan lokaci. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kasantar da mu a wannan babban gida na wannan talabijin wanda suke gudanar da shirye-shiryensu online da kuma sauran kafafen yada labarai. Alhamdulillah, kamar yadda ɗan jarida ya tambaya, sunana Ambassador Dr. Said Hassan. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. A gaskiya kullum aka zo fagen tarihi ba mu so mu cewa komai, domin kada mutum ya zai yi magana ya shiga cikin ko wani abu daban wanda dai a Musulunci ba ta so ba. To amma tun da ya zama abu ne wanda ake so a ga yaya ka taso kuma ina ka kai kafin ka kai ya kai ka kai. To a taƙaice, alhamdulillah, na taso dai na yi karatu a gaban mahaifina, shine karatu na Alkur'ani. Dan na sauka na na farko a gaban mahaifina na yi ta. Sannan ya kai ni wata makaranta na wani malami limami a garin mu, babban limami, ya sake kai ni makaranta cewa da jaddada karatun Alkur'ani a gurin sa na samu adda. To a taƙaice, bayan mun samu karatun Alkur'ani kuma, sai a lokacin da muke karatun Kur'ani tare aka haɗa mu da cewa mu yi ƙoƙari, bayan da muka sauka na farko, cewa mun fara karatun ainihin primary school. Haka nan muka yi ƙoƙari muka gama karatun primary school har na samu certificate na ci Army Day Secondary School. To alhamdulillah, da muka gama wannan kuma, daga nan sai gida sai ta nuna mana cewa lallai mu mai da hankali wajen karatun addini, tunda an samu foundation na Alkur'ani. To mu mai da hankali sosai, domin wannan karatu shine abin da muka gada a gidanmu. To muna cikin karatun ne dai, a taƙaice, kamar yadda ɗan jarida ya so bayanin shi saboda lokaci, da muka yi karatu muka kai wani mataki da aka cewa lalle daga gida da malamai suka ce mu yi ƙoƙari mu mai da hankali mu karanci ainihin shari'a ta Musulunci, ma'ana mu yi karatun fiki'u, domin lokacin da muke karatu daga maka gida ake zaɓa mana subject za mu je mu yi. In an zaɓa mana, sa a je mu a ce mu kaiwa malam, malam ya duba ya dace cewa ya kamata mun dace mu shiga wannan fanni, sai malami ya fara koya mana. Muka ci gaba da wannan karatu. A taƙaice, muka yi karatun zamani a ainihin a Arabiya, muka yi kuma na zamani daidai gwargwado, har muka kai matsayin da muke yanzu. Muka zo muka shiga cikin harka ta nema na kasuwanci, faɗi tashi, shiga nan, shiga nan, daga nan Najeriya haka san waje. Saboda haka, to alhamdulillah, wannan ni'ima ma da Allah Ta'ala ya mana shi kaɗai ma ya ishe muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
To akramakallahu, gashi kana jihar Kano kuma kana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai wanda ake ji kuma ake gani kuma suke ba da gudunmawa. Malam, daga lokacin da aka fara, aka taso, aka fara ba da gudunmawa zuwa yanzu, ya kake ganin irin wancan lokaci da kuma wannan lokaci yadda abubuwan rayuwa suke tafiya?
To alhamdulillah, wancan lokaci da yanzu gaskiya akwai bambanci, tunda idan ba manta ba, tun daga 1994 na fara tsayawa a nan Kano, ina tsayawa ne mutane jawabi, gabatar da tunasarwa, har muka zo muna karatun tafsiri daga nan ainihin unguwar Kawo har zuwa masallatai, masallaci na Juma'a na Giginyu. Na ga akalla dai na shekara 8 a masallacin Juma'a na Tarauni, a gurin nake tunasarwa duk Juma'a. To yanayi na yawancin lokaci da na yanzu gaskiya akwai bambanci. Dan wancan lokaci, idan muka duba baya, za mu ga cewa akwai girmamawa da mutuntawa na ilimi fiye da na yanzu. A wancan lokaci duk malamin da ka gan shi malami ne, ko bai koyar da kai ba, kana ƙoƙarin bashi kima, yana da kima, yana da daraja da mutunci a idanka. Ba kamar yanzu ba da yara suka shigo, da mutum ya ji ya koyi Larabci, ya ji Larabci, shikenan shi ma ya zama malami.
Ko ba shi da wani shahadan kome, ba shi da wani ijazan kome, to shi ma ya zama malami. Kawai zai kafa kyamara ne duk abin da yake so na rashin da'a, wal iyaz billah. To a da babu waɗannan abubuwa, dan wancan lokaci ma babu media ma irin yanzu, sai gidajen rediyo ne ɗaiɗaiku. To saboda haka za ga karatu ana yin shi cikin ladabi. Inda kake karatu ma, idan ka samu wani malami a gurin, za ga za ka sake mai da hankalin akan abin da za ka faɗa, saboda me? Kana tunani ai ga wani malami a zaune a gurin nan, domin in ma ka faɗa baka yi daidai ba, kana jin nauyi kar ya ce ai ga yanda kai ba daidai ba, ko ya yi ma faɗa. In kuma ka ga kana da kyakkyawa alaka da shi, kana sakin jikinka ka yi magana, kana gamawa za ka same shi, malam, bayani da muka yi ɗazu na fata da babu kuskure, kuskure a gyara mana. Da ya ce maka ma akwai kuskure guri kaza, har daɗi kake ji, saboda me? In ya gaya maka za ka sake karuwa da irin abin da kai baka taba ji ba ko baka taba karantawa ba. To saɓani nan yanzu wanda za ga kowa shi malami ne, babu wanda ya isa, kamar yadda muke ji abin kullum yana ba mu tsoro ƙwarai da gaske. To alhamdulillah, shi ambassador da aka bani, akwai University of America Global Tech Hall na America, su suka bani wannan ambassador. Akwai lokacin da na yi wasu program da dama daga nan, ina ga program din na ya fita sosai don an ɗauke shi media, da na har Al Jazeera sun sa shi. To daga lokacin suka tuntuɓe mu, suka ware mu, lokacin da ni da su Barista Koguna da Sarkin Rano, mai martaba Sarkin Rano wanda aka sauke su kwanan nan. To ire-iren su dai mu aka zaɓe mu, aka ba mu wannan ainihin certificate na ambassador. Alhamdulillah, na gode Allah, saboda abu ne wanda ya same ni ban ma yi tsammani za a zaɓe ni ba, saboda ni ban sani ba, ban san mahawa, ban san sauka ba. Kuma ya rage kamar sati ɗaya kenan, ina zaune sai na ga waya, gashi gashi, ga mun ga program ɗinka kaza kaza, ga kuma muna so ka zo, kan zo mu tattauna da kai. Aka yi min interview, ka to ai ya kamata kana da cikin wakilai wanda daga nan har su zuwa su Ghana, har Ghana an kira mu mun je akan wannan da ya kafin a bamu wannan ambassador ɗin nan. To Allah subhanahu wataala kuma ya kaddara muna cikin wanda aka zaɓa cewa a mun cancanci a bamu wannan certificate. Saboda ka mu yi wa Allah ta'ala godiya, wanda abu ne wanda ya same mu ba tare da mun je mu nema ba. Akwai wannan gaba, magana ce wanda kai wanda ya shafi ilimi. Mu a lokacin ba damuwa ke da cewa mu ji Larabci ba ko mu yi magana da Larabci ba. Abin da aka damu da shi shine a ajiye mana littafi, a karantar da mu daga bango zuwa bango. Abin da aka karanta mana mu iya shi, mu iya kawo shi da ka, ko an rufe littafin aka ja mana mu iya kawo shi da ka. Babu damuwan cewa a zo a yi Larabci da kai a makaranta, babu shi. Ana karantar da mu littafi daga bango zuwa bango, kuma ainihin abin da za a karantar da kai ba kai za ka ce ka zaɓi adadin abin da za ka ɗauka ranar ba. Malamin da zai karantar da kai sadara ɗaya ko ɗaya da rabi ko biyu, sai ce ya ishe ka haka, sai ce ka je ka kawo gobe. In ka zo sai ce ka rufe littafi, sai ka rufa, sai ka kawo. In ka biya, sannan ya tabbatar nan karatun yayi, sai ya sake ɗora ma wani.
Haka ake yi yanzu?
A haba, yanzu ai ka tare ni, amma a wancan lokacin littafi ma da za ka karanta ba ka zaɓa ba. Malami ne zai ce ka sa littafi kaza, idan ka sauke sai ce to ka kawo littafi kaza ka saka, har kowanne shi zai gaya maka. Amma yanzu ai karatun da ake yanzu za a gansu nan da yawa. Yanzu mutum in ka bashi kawaidi ba zai iya karantar da kai ba, bai iya karanta ma shi ba. In ka bashi Ahalari bai san ta ba. In ka bashi Ashimawu ba zai iya karanta. In ka bashi Izziya haka nan. Amma za ka gan shi da Fatau Jawadi a hannunsa, za ka same shi da Askara a hannunsa, za ka same shi da Riyadus Salihin a hannunsa. Amma in ka bashi hadisan na kasa bai san su ba. Karatu ake yanzu na ato neman suna, a sanni ni ma na zama malami. Musamman tun da aka samu wannan shuhura ta makaratu na nizamiya, shine karatun Islamiyya. Yaro inda ya ƙoƙari yanzu ya koyi Larabci, ya iya Larabci, shikenan, so shi ma ya zama malami. Yana iya budewa ya karanta, to ya zama malami.
Wani hanyoyi za a bi don a gyara kuma a saita irin wannan matsaloli da suke faruwa cikin al'umma?
To idan ana so a saita wannan abun, a fahimta ta shine na farko za mu koma runguman karatun tsangaya, domin karatun tsangaya ita ce uwa uba. Kuma duk wanda bai dosunu da karatun tsangaya ba, za ga tarbiyyarsa ragagge ne.
Duk ilimin da ya tara, inda ya yi karatun Arabiyan nan amma bai dosanu wani abu daga makarantar tsangaya ba, to sai ka samu yana da bambanci da wanda ya samu karatun tsangaya. Domin karatun tsangaya na farko, kamar yadda na faɗa, shine uwa. Sannan kuma shi karatun tsangaya yana tafiya ne da tarbiyya 100%. Tarbiyya da nake nufi yanzu, idan ka duba cikin rukunai da muke da suna al'umma daban-daban daban-daban, babu yadda za ka samu cikakken tarbiyya yanzu in ban da ɓangare guda ɗaya, sai kuma ɓangare na makarantun tsangaya. Makarantar tsangaya shi za ka ga ana karantar da yaro kuma ana koya masa ladabi da biyayya da da'a. Idan ka wuce wannan, to babu yadda za ka samu kuma sai ɓangaren masu aikin force. Su ne ba su yadda a rena na gaba ba, musamman ɓangaren sojoji da a taƙaice dai haɗa su gaba ɗaya ɓangaren force, wanda duk ya girme ka da rank ɗaya ka sani, in kwana ɗaya ya girme ka da shigowa aiki kai ka sani, ba dama ka ci za ka taka shi. To in banda wannan ɓangarorin, duk sauran gaba ɗaya haka na muke zubi yanzu kamar 'ya'yan agwagi, iyayen suna gaba, iyayen suna gaba, iyayen suna baya. Wanda ya shawara abu ɗaya ne tal da muka bari yanzu, mun bar tarbiyya sai muka koma son zuciya. Bahaushe ya ce son zuciya bacinta. Tun da muka bar tarbiyya, yara ne kawai muke ɗauke su muna tura su makaranta. Makarantar ma da muke tura su su je su yi karatu, ba mu san ko su suke koyarwa makarantar nan ba ne. A masu koyarwa makarantar nan masu tarbiyya ne ko ba masu tarbiyya ba ne, ba mu sani ba. To duk shi yasa komai ya lalace. Idan ka cire rashin tarbiyyar nan, to ba abun da ya gurɓatar da abubuwa da yawa fiye da shi. Domin duk abin da za a yi yanzu, idan da ne dan makocinka da muka taso, za a ga unguwanninmu, za a ga mutum ɗaya ne a cikin unguwa ko a layi zai ɗauki 'ya'yan makota mutum bakwai, takwas, tara har 10 ma, sa ji a yi musu shayi gaba ɗaya, shi kadai zai biya kuma shi kadai zai taimaka musu hidima su warke. Yanzu babu. Dan makocinka yana mara kyau, yanzu ka gaya masa zai ce kana wa ɗansa sharri. To duk ba abin da ya sa kawo taɓarɓarewar rayuwa irin rashin tarbiyya. Rashin tarbiyya na kuma sai shafi ko ina. A ilimi ma yanzu babu tarbiyya. Kawai za a je a samu certificate na kwali a dawo, inda an yi larabci, kai fa halaka anta tayyib tayyib, shikenan, mabruk, ka samu, ka zama, an zama malami. To duk shi damalmala komai. In ba haka ba, ka samu yaro dan shekara 20 da wani abu ya kira malami da ya kai shekara 50 ko 90 ya kama sunan shi ya zaga, baya jin komai. Anya ko wannan, anya ba abun tuhuma cikin al'amarinsa? Ko mai menene ma aka ce ka yi wani magana, ai zaka ji dar a zuciyarka. Saboda me? Na farko, ko a haifi ya haife ka, wani ma ya ji ka da kai. Ai ko abu yi ba daidai ba, kai baka kai matsayin da zaka faɗa ba. Tunda duk lalacewa mutum, babu wanda ya kai Firawuna lalacewa. Amma da Allah ya turo masa Annabi Musa, me ya ce masa? Falata ne fi zikir, ka je kai masa wazi, amma ka gaya masa da tattausan murya ta yadda zai gane, la'alla ya tazakar aw yakhsha, ko a hankula la'alla ya samu ya shari'a ya wa'aztu.